Take bisa shi yau.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Baya haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, ci gaba da karatunmu na Ashifa bi ta'rifi huquqi sayyidina al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Yau muna zama na 10 na 32, kuma za mu tashi a cikin fasali na bakwai a cikin babi na farko a littafi na farko. Wannan fasali zai zama a jerin abin da Alƙadi Iyad da yake so ya isar da mu zuwa gare shi, shine wato a tsari na biyu, tun daga fasali na farko zuwa na shida. Alƙali Iyad ya tattaro mana ayoyi da hadisai waɗanda suke nuna darajar da Annabi Muhammad yake da ita a wurin Ubangiji shi da halicce shi. Duka tun daga fasali na farko har na shidan nan da muka zo, zaka ga duk akan wannan Alƙadi Iyad ya tarkizi. Wanda ya halicci manzan Allah, wanda shine Allah, wani irin daraja ya ba sayyidina Rasulullahi, wani irin girmamawa yayi wa Annabi Muhammad. To yanzu wannan fasali na bakwai shi kuma, tunda mun riga mun gane matsayin manzan Allah har a wurin Allah, ba mutum ba ne irin sauran mutane. Allah shi ya halicci manzan Allah, shi ya halicci kowa, amma a cikin halittar sai ya zaɓi Annabi Muhammadu a duka. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Ubangijinka shi yake halittar abin da yake so, sai kuma ya zaɓa daga cikin halittar tashi ya sa wani ya fi wani. To yanzu zai mana magana Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama idan ya shigo cikin da'irar annabawa a wurin ubangijin shi dai mun ga matsayin shi. To idan ya shigo cikin annabawa da manzanni, shin shi ma annabi ne kamar dukkan annabawa, ko yana da bambanci da annabawan? Kuma wannan bambancin waye ya bambanta? Allah ne ya bambanta shi da sauran annabawan, ko manzan Allah ne ya nuna a'a, ni ba irin sauran annabawan ba ne, na fi su? Duk za mu gani. Ko wasu jama'a ne suka haɗu kawai suka ce mun naɗa ka, kai ne ka fi annabawa? Duk za mu gani. To shine wannan fasali na bakwai, fi ma akhbara Allah ta'ala bihi fi kitabihi al-aziz min azimi qadrihi wa sharifi manzilatihi ala al-anbiya wa huzwati rutbatihi. Yace wannan fasali na bakwai zai mana magana cikin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da labari da kanshi a cikin littafin shi mai girma, wanda shine Alqur'ani. Wanda wannan abin da Allah ya ba da labari a cikin Alqur'ani ya ƙunshi nuna girman darajar manzon Allah da ɗaukakar matsayin shi akan dukkan annabawa da kuma irin tarin darajojin shi. To ashe a nan wani ne ya ba da labarin manzan Allah yana da fifiko akan annabawa? Allah ne. To Alƙadi ya fara da faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: wa zakhadallahu mithaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna. Qala aqarrtum wa aqastu ala dhalikum isri? Qalu aqarrna. Qala fashhadu ana ma'akum min ash-shahidin. Allah Tabaraka wa ta'ala ce: wa izkatina ya Rasulullah, yayin da akhadha Allah, Allah ya riki mithaqan nabiyyin, alƙawarin dukkan annabawa. Wani alƙawari ne? Shine lama ataytukum min kitabin wa hikmatin, cewa idan na baku abin da na baku na littafi Da hikima, wato shine manzanci. Kuna riƙe da wannan saƙon na Allah da wannan manzancin, thumma ja'akum rasulun, kwamfa kawai sai wani babban manzo ya zo muku, musaddiqul lima ma'akum, wanda wannan manzon ya zo yana gaskata abin da ke tare da ku na littafi, domin a cikin littafin akwai labarin shi. Ba littafin da Allah ya aiko wani manzo wanda babu labarin manzon Allah ciki, babu. A cikin Attaura akwai ambatan manzon Allah, a cikin Zabura akwai ambatan manzon Allah, a cikin Injila akwai ambatan manzon Allah, a cikin dukkan littafin da Allah ya aiko akwai labarin Annabi Muhammadu da sifofin shi da zuwan shi da yadda duk zai faru, duk Allah ya faɗa. Saboda haka sai ce musaddiqul lima ma'akum, manzan sai ya zo yana gaskata abin da ke tare da ku na littafin ku da yayi bayanin cewa zai zo, to gashi ya zo. Sai Allah ce la tu'minun bihi, kun yadda mu yi alkawari da ku za ku yi resigning daga annabtan da kuke yi, ku dawo ku yi imani da shi, ku zama biyan shi, wala tansurunna, ku zama cikin mataimakan shi. Ala qarartum aqastu ala zalikum isri, ya ce musu shin kun yadda kun tabbatar da cewa wannan alkawarin namu kun ɗauka, wa aqastu ala zalikum isri, kun yi rantsuwa akai? Qalu aqararna. Sai annabawa da manzanni gaba ɗaya sai ya Ubangiji, mun shaida mun ɗauka alkawarin wannan, mun tabbatar. Qala, sai Allah ce fashhadu, ku zama shaida akan kawunan ku, wa ana ma'akum minash shahidin, ni ma ina tare da ku cikin masu shaida cewa an yi wannan alkawarin. Wannan shine wato yarjejeniyar ba da annabtar da duk wani annabi da Allah ya ba annabta. Ai kaga tun daga nan ba sai an faɗa musu girman manzon Allah ba, wanda ba su zama annabawa ba fa sai da suka yi ikirari cewa duk ranan da ya zo za su bi shi, sai da suka yadda da wannan da shaidu da komai. Wannan fa shine yarjejeniyar annabta dukkan wani annabi. Kenan zaka iya cewa ya Rasulullah, ba dan kai ba da Ibrahimu bai zama annabin Allah ba, ba dan kai ba da Annabi Musa bai zama annabin Allah ba, ba dan kai ba Annabi Isa da bai zama annabin Allah ba, ba dan kai ba Annabi Nuhu da bai zama annabin Allah ba, ba dan kai ba, ba dan kai ba, ba dan kai ba, sallallahu alaihi wasallam. Domin da an yi wa wani annabi arzi cewa riƙe wannan, amma sharaɗi idan Annabi Muhammadu ya zo za ka yi resigning ka bi shi ka zama mataimaki, idan ya ce a'a ban ɗau wannan alƙawarin ba, a take maza an shi annabta ba za a bayar ba, appointment letter ba za a bayar ba. A haka ayar gaba ta ce mana wa man tawalla ba'da zalika fa ulaika humul fasiqun. Duk wanda yanzu ya yarda sai aka bashi annabta bisa wannan agreement din, sai bayan da ya zama annabi da sidna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya zo sai ce shi ata ko bai san wannan labari ba, dan haka yin sai dai a raba ƙasa, kai kai annabta a wajen Makka, ni in koma waje jama'in yi annabta. Allah ya ce a'a, daga ran nan sunan ya tashi daga annabi mursali ya koma fasiki. Wa man tawalla ba'da zalika fa ulaika humul fasiqun. Annabawa Allah ga yawa haka akan manzon Allah. To shine Alqazi Iyad ya fara mana da wannan ayar, wadda ko akan ta kawai aka tsaya zaka gane ashe manzon Allah ba ɗaya yake da sauran annabawa ba. In fact ma shi yake determining annabtarsu, gwargwadon yardarsu da annabtar shi, gwargwadon annabtar tabbatuwar tasu annabtar. Qala Abul Hasan al-Qabisi istakhassa Allah ta'ala Muhammadan sallallahu alaihi wa sallama bi fadlin lam yu'tihi ghayrahu abanahu bihi wa huwa ma dhakarahu fi hadhihi al-aya. Abul Hasan al-Qabisi yake cewa istakhassa Allah ta'ala Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, Allah ya zabi a nan istakhassa ay ikhtara, Allah ya zabi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bi fadlin, da wata falala mai girma, lam yu'tihi ghayrahu, wanda Allah bai baiwa wani manzon Allah irin wannan falala ba, tashi daban ce da ta kowa. Abanahu bihi, ai ya sanya wannan shine bambancin shi da sauran wanda ba shi ba, shine abanahu ai mayyazahu, ya bambanta shi da wannan falalar da duk wani wanda ba shi ba. Wa huwa ma zakarahu fi hadhihi al-aya, wannan falalar shine abin da Allah ya ambata a cikin wannan aya. Qala al-mufassirun, malaman tafsiri suna cewa akhadha Allahu al-mithaqa bil wahyi, Allah ya riki alƙawurra Da dukkan waɗannan annabawan ne ta hanyar wahayi. Falam yab'ath nabiyyan illa zakara lahu Muhammadan wa na'atahu wa akhadha alaihi mithaqahu in adrakahu la yu'minan nabi. Yace Allah bai aiko wani annabi ba tun daga kan Annabi Adamu har zuwa kan Annabi Isa, illa zakara lahu Muhammadan, har sai ya ambata masa labarin Annabi Muhammad, wa na'atahu, ya kuma sifanta masa siffofin shi gaba ɗaya tas, dan kar ma in ya zo ka ce baka gane shi ba ne. Gaba ɗaya labarin shi duka sai da Allah ya faɗa, da siffofin shi duka sai da Allah ya faɗa, wato dan kar ma ka ƙi yadda daga bayan an magana sai ka ce ai ban gane shi ba ne. A'a, ba excuse. Wa kaza alaihi mithaqahu, akan manzon Allah ne ya amshi alƙawarin kowane annabi shi Allah, in adarakahu, cewa idan wannan annabin ya riski Annabi Muhammadu, la yu'minanna bihi, lallai dole shi ne zai zo yayi imani da Annabi Muhammad. Wakila, wasu malamai sun ce an yubayyinahu liqaumihi, alƙawarin shine an yi alƙawari da annabawan ku yi bayanin Annabi Muhammadu ga mutanenku, wa yakuza mithaqahum, sannan shi annabin wancan ya riki alkawari daga hannun mutanen shi, an yi bayyinuhu liman ba'dahum, cewa su ma in sun tashi mutuwa su gaya wa na bayan su cewa to mu za mu mutu muna dakon zuwan Muhammadu Rasulullah, amma ba mu iske shi ba, in ya zo a zamanin ku ga sunan shi, ga sifar shi, ga labarin shi, ku bi shi. Bakala ta'ala, sai Allah ce summa ja'akum, ai summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum. Wannan summa ja'akum din ya ce al-khitabu li ahli al-kitabi al-mu'asirin li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ana magana ne da ahli al-kitabi waɗanda suka zo suka yi rayuwa zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma da yawa daga malamai sun mayar da wannan kaulin cewa ba da su ake ba, da annabawa ake. Wannan maganar summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minun bihi wa la tansurunna qala aqarrtum wa ala dhalikum isri, ba da ahlul kitabin zamanin manzon Allah ake ba, da annabawan ake gabaki ɗaya. A qala Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu: lam yab'as Allahu nabiyyan min adama faman ba'dahu illa akhadha alayhi al-ahda fi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, la in bu'itha wa huwa hayyun la yu'minanna bihi wa la yansuranna wa akhadha al-ahda bidhalika ala qaumihi. Sayyidina Ali ibn Abi Talib ya ce Allah bai aiko wani annabi ba tun daga zamanin Annabi Adamu har dukkan annabawan da suka zo bayan Annabi Adamu zuwa kan Annabi Isa, face Allah ya riki alƙawarin daga hannun wannan annabin cikin lamarin manzon Allah Muhammadu, cewa idan an aiko shi manzon Allah a lokacin da wancan annabin yana raye, zai dawo dole ya yi imani da shi, zai dawo dole ya bi shi, ya zama mataimakin shi. Wa ya kuzal ahada bi zalika ala qaumihi, sannan kuma a cewa annabin ba kai ba, duk mutanen ka ma ka musu wannan wasisi, in zaka wuce ka gaya musu. To shine abin da mai Hamziya al-Imam al-Busiri yake faɗa, yake cewa ma madat fatratun min ar-rusuli illa basharar qaumaha bikal anbiya. Ba wani fatara na zamanin annabawa da ya wuce face wannan annabawan sun gaya ma mabiyansu cewa daman zaman dakon jiran Annabi Muhammadu muke yi, da ya zo mu da kanmu za mu bi shi, sai dai ku ku biyo mu ku raka mu wajen shi, amma tun da za mu wuce bai zo ba, muna gaya muku idan ya zo ga sunan shi, ga sifar shi, ga halayen shi, ko ku bi shi. Wa nahawu an Suddi wa Qatada. Alqadi ya ce kwatancin wannan abin da aka ruwaito daga Sayyidina Ali ibn Abi Talib wannan zancen, to haka an ruwaito irin shi daga As-Suddi, haka kuma an ruwaito irin shi daga Qatada. Fi ayin, a cikin ayoyi, tadammanat fadlahu, waɗanda suka ƙunshi falalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, min ghairi wajhin wahidin, ba ta fuska ɗaya ba, ta fuskoki da yawa an gane fifikon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kaga yanzu wannan aya da ta wuce ta nuna mana annabawan ma ba a aiko su ba sai da suka yarda cewa su mataimakan manzan Allah ne, kawai ‘yan amshi riƙe mun ne kan me shi ya zo. Duk aka aiko su, kuma su ma a haka suke zaune suna jira ne, riƙon ƙwarya suke yi kafin mai ƙwaryan ya zo. To aya ta gaba da zai kawo mana ita kuma shine faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: wa Wa akhadna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. Allah ya ce ka tuna ya Rasulullah lokacin da muka riƙe alƙawarra daga hannun annabawa. Mun riƙe alƙawari wa minka daga wurinka, wa min Nuhin mun riƙe alƙawari daga Nuhu, wa Ibrahim mun riƙe alƙawari daga Ibrahimu, wa Musa mun riƙe alƙawari daga Musa, wa Isa ibn Maryam mun riƙe alƙawari daga Isa dan Maryamu. Wa akhadna minhum mithaqan galiza, mun riƙe alƙawari mai kaushi mai ƙarfi daga wurin dukkan waɗannan annabawa. Menene wajhu dilala a wannan ayar da Alƙali Iyad ya kawo ta? Nuna cewa ka lura yadda Allah ya jera annabawan. Wa zakarna minan nabiyina mithaqahum, sai ce wa minka, sai fara faɗin Annabi Muhammadu, sannan ya ce wa min Nuhin, sai faɗi Annabi Nuhu, sai ce wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam. In ka lura tun in ka cire annabi da aka kawo da farko wa minka, da aka kawo Nuhu shi ya fara zuwa kafin Ibrahim. Daga Annabi Nuhu a layin nasu sai Annabi Ibrahim, daga shi sai Annabi Musa, daga shi sai Annabi Isa. Wannan ba maganan martaba bace aka jera, maganan wa ya fara zuwa, wane ne farkon aikowa. An fahimta? To amma abun mamaki, manzo Allah ai shine ƙarshen aikowa a cikin su, shine khatamun nabiyyin ko? To ai da ayar sai ta ce wa akhadna minan nabiyina mithaqahum wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa bin Maryam wa minka, ko? Da zai yi ai. Amma sai Allah ya ce a'a, mun amsa daga kai, sannan muka amsa daga Nuhu. A wurinka muka fara an san alkawari, sannan muka ansa daga hannun Annabi Nuhu, sai Annabi Ibrahim, sai Annabi Musa, sai Annabi Isa. Da ana zanawa ne akan martaba, to da daga Annabi Muhammadu din sai a faɗi Annabi Ibrahim, sai a faɗi Annabi Musa, sai a faɗi Annabi Isa, sai a faɗi Annabi Nuhu. Haka ake jera su in ana maganar martaba ne. Amma ya ana faɗin manzan Allah sai aka faɗi sauran a jere akan farkon zuwa, sannan mai bi, sannan mai bi, sannan mai bi. Alamai sai suka ce dilala kaɗi'a, kuma za a kawo hadisi da ke nuna wannan. Annabi Muhammadu shine farkon halittan Allah, shi Allah ya fara halitta kan ya halicci kowa. Wannan ayar ta yi nuni zuwa ga wannan. Sannan wata aya ita ma ta yi nuni zuwa ga wannan, ita ce ayar da Allah ke cewa inna auhayna ilaika kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'dihi wa auhayna ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat wa Isa wa Ayyuba wa Yunus wa Haruna Sulaiman wa atayna Dawuda zabura wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqsusum alayka wa kallama Allahu Musa taklima rusulan mubashshirina wa munzirina liyalla yakuna lin-nasi alla hujjatun ba'da ar-rusuli wa kana Allahu azizan hakima lakin Allahu yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi'ilmihi wal mala'ikatu yashhadun wa kafa billahi shahida. Wannan ayar ga ta Allah yana cewa inna auhayna ilaika, lallai mu muka yi maka wahayi, kama auhayna ila Nuhin, kamar yadda muka yi wahayi ga Annabi Nuhu wan nabiyina min ba'dihi, da annabawan da suka zo bayan Annabi Nuhu. Kan lura yadda ayar ta tsara, mun maka wahayi, an faɗi manzo Allah, kamar yadda muka wa Nuhu da annabawan da suka zo bayan Annabi Nuhu. Sai aka zana su ne irin su Annabi Ibrahimu, Annabi Ismaila, Annabi Ishaqa, Annabi Yaquba, iyan Annabi Yaquba, Annabi Isa, Annabi Ayyuba, Annabi Yunusa, Annabi Haruna, Annabi Suleiman, Annabi Dawuda, Annabi Musa. Kun lura da wani abu? Ba kuma ce Annabi Muhammadu ba. Dan a gaya maka shi ba bayan Annabi Nuhu ya zo ba, shi aka fara magana da shi, shi an riga an gama wahayin shi. Kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'dihi, cikin wanda Allah ya zana min ba'di Nuhin ba Muhammadu, saboda a gaya maka shi ne abin gabatarwa. Shi Allah ya fara halitta da shi, Allah ya fara magana da shi, Allah ya fara wahayi. Ga aya nan a fili, qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin, fa ana awwalul abidin. Shi kuma duk abin da Allah ya halitta akwai wanda ba abdu ba? Babu ko? To sai manzo Allah ce to duk abin da abdu ne, ni ne na farko. Aya ce fasarihiya ga ta karara, duk abin da bawa ne ga Allah to ni ne na farko, wa ana awwalul abidin. Saka idan kana ce akwai wata halitta da Allah ya fara yi kafin Muhammadu, to kana nufin wannan halitta ba bayar Allah ba ce.
Amma in dai wannan halittar a zirin bayi take, to farkon bayi shine Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi sanya nan kama wa ila nuh wan nabiyina min ba'dihi, ba a ambaci annabi Muhammadu cikin annabiyina min ba'dihi, baya ciki, saboda shi lam yaku ba'da nuhin, ba bayan Nuhu ya kasance ba, a'a, kana qabla nuhin, ya zama tun kafin annabi Nuhu. Wa ruwiya an Umar ibn Khattab radiyallahu anhu annahu qala fi kalamin baka bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, faqala: bi abi anta wa ummi ya rasulullah, laqad balaga min fadilatika inda Allah an ba'athaka akhir al-anbiya wa dhakaraka fi awwalihim, faqala: wa idha akhadna min an-nabiyina mithaqahum wa minka wa min nuhin wa ibrahima wa musa wa isa ibn maryam wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. Alqadi ya ce an yi riwaya daga sayyidina Umar ibn Khattab cikin wasu zantuka da yi lokacin wafatin manzan Allah, irin zantukan da ake yi na kamar a ce marsiya, idan mutum ya yi wafati ana ba da labarurrukan shi, irin abin da ake tuna shi da shi, to ana faɗa ana kuka ko. To shine sai na Umar sai ya faɗi wannan. An ce ya faɗi wannan ne bayan ya dawo hayyace shi. Ka san farko da manzon Allah ya wafati, ai Umar haukacewa yi tamaman kawai, sai dai kawai ladabi ya sa kar a ce hauka, amma ya fita hayyace shi. Ah, mutumin da ya ce wa ya ce muku Muhammadu zai mutu? Haka bai faɗa. Annabin za a ce ya mutu? Ƙarya ake wallahi, annabi ba zai mutu ba. Ya ce duk wanda ya ƙara maimaita wannan kalmar sai na kashe shi. Ya zara takobi. Gari ya yi shiru, aka rasa ya za a ce. Abubakar baya gari, domin mun sani jiyar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ta 'yan kwanaki, kusan kwana 10 ko, amma dai bayan ta tsananta 'yan kwanaki, ranar da manzan Allah zai yi wafati da hantsi, ai sai da aka ga jiki yayi sauƙi, dan sai da ya fito sallah asuba ma. To wannan ganin jiki yayi sauƙi sa sai na Bakar ya dan fita, saboda yana da iyali a bayan gari, kamar a ce a ƙauye haka, ƙauyen Madina, awali. To tunda jiyyar manzo Allah ta zo bai je ya ga iyalin ba, yau ya ga annabi da jiki da sauƙi, shine taka ya je. Ashe Allah ya kaddara baya nan za a yi. Yana dawowa ya ji gari duk ya rude. Sai na Umar sai kururuwa yake a gari, yana ce mutanen banza, kuna ce annabi kaza kaza kaza, duk wanda ya ƙara faɗa sai na kashe shi. Ya dafa shi, sai me yake faruwa? Ce ka ji abin da suke faɗa, wai sai na Rasulullahi kaza kaza. Ya wuce ɗakin sai na Rasulullahi, ɗakin sai da Aisha, ya ɗaga mayafin manzan Allah, sai ka ɗibta hayya wa mayitan ya Rasulullah. Ya fito ya tara mutane a masallaci, ya ce to shikenan, mai faruwa ta faru da annabi Muhammad, kuma dama Allah ya faɗa mana wannan rana tana tafe, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul, afa in mata aw qutilan qalabtum ala aqabikum faman yanqalib ala aqibai falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Dama Allah ya gaya mana wannan ayar, sai ta dawo da hayyacin sai na Umar. Wai ashe dama Allah ya gaya mana manzo Allah zai wafati, ya manta. Ashe annabi zai bar duniya, ya Allah ya manta. To sai da aka karanta ayar, sai na Bakar ya karanta ayar, sai ikon Allah, ashe dama Allah ya gaya mana wannan ranar za ta zo. Sai mai da takobin shi cikin kudu. To a lokacin da yake faɗin wannan maganganun, ya ce bi abi anta wa ummi ya rasulullah, laqad balaga min fadilatika inda Allah an ba'athaka akhir al-anbiya wa zakaraka fi awwalihi. Yace ya rasulullah, ina fansarka da uwata da ubana. Ya rasulullah, matsayin darajanka fa ya kai a wurin Allah kai ne na ƙarshen annabawa wajen aike, amma duk in zai ba da labarinsa kai yake fara ambata, domin mun ji yana karanta mana wa iza khazna misaqan nabiyina wa iza khazna min nabiyina mithaqahu, sai ce wa minka, sannan sai faɗi wa min nuhin wa ibrahim wa musa wa isa ibn maryam. Sannan ya sake cewa bi abi anta ummi ya rasulullah, laqad balaga min fadilatika indahu anna ahlan nar yawadduna an yakunu ata'uka wa hum bayna atbaqiha yu'adhabun wa yaquluna ya laitana ata'ana Allah wa ata'ana ar-rasula. Yace ya ma'aikin Allah, ina fansanka da uwata da ubana, matsayinka fa da darajarka a wurin Allah ya kai ba wai musulmi ba, kafiri yana tsakiyar wuta ana mar azaba, amma ba abin da yake tunowa sai kai a tsakiyar wuta.
Kaji kafiri yana ihu yana ce ya laitana ata'ana Allah wa ata'ana rasula, kai can mu ina ma mun yi wa Allah da'a, mun yi wa Annabi Muhammad da'a. Yace matsayin kawur Allah ya kai duk azabar da ake wa kafiri a lahira ba abin da yake tunowa sai kai, wato ya gane rashin yarda da kai ne fa ya kawo shi nan, da ya yarda da kai ba abin da ya hada shi da wuta sai dai ji labarinta. Ba haka ba ne? Ba Qur'ani ya gaya mana ba, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hataman maqdiya thumma nunajjil ladina taqaw wa nazaru zalimina fiha jisiya. Za a zo a yi ta wucewa, wato kai Allah da iko yake, wai mun gane dalilin siradi, wato duk gaba ɗaya a rasatul kiyama fa ana yi ne dan Annabi Muhammad. Muna yawan faɗa, muna yawan faɗa cewa babban taron tashin kiyama ana yin shi fa kamar ka ce babban taron maulidin duk duniya ne na Annabi Muhammadu. Shin wai maulidi da ba a taru ba ne a ba da labarin darajojin Annabi Muhammadu da cewa ya fi kowa a wurin Allah? To ran na aikace za a gani. Kuma mai gayya mai jawabi shine Allah. Shi yake gayyato taron kuma shi yake jawabin shawurin. Kuma a aikace a nuna maka duk wanda kake gani ya isa, je ka gwada shi a ranar ka ga in ya isa. Sai a fara yawo, an je wurin Annabi Adamu, an je wurin Annabi Nuhu, an je wurin Annabi Ibrahim. Ai duk ana zaton wanda sun isa ne ko? Wallahi sun isa din, amma a ranar dama duk isar da kaga sun nuna a duniya Muhammadu Rasulullahi baya kusa ne. Da yana kusa zaka ji suna ce a'a ina mu ya za mu iya wannan, ya za mu iya wannan. Ko ba haka suka ce a ranar ba tun daga su mazauni ya hada su da Annabi Muhammadu. Shi yasa duk mai isa ya gwada kan ka zo ya Rasulullah. Da ka zo za a neme shi a rasa, domin daman wakilin wakili ne shi. To duk wanda ake gani ya isa sai da aka je aka ce sabaki ya ce ina ni ina magana a wannan ranar. Ai ba dan ni aka hada taron ba. Ana zuwa wajen manzan Allah ya hutar da kowa ma da mai ce ana laha. Daman dan ni aka yi. Rana ta ce wannan. Ya kuma zo ya nuna isar. Ƙarshen nuna isa a gaya maka tsakanin shi da Allah soyayya ce ba bauta ba ce. Shi yasa da ya tashi ya nufi zati faɗuwa ya sujjada, mai Allah ya ce masa? A tashi ya Rasulullah, irfa rasak. Ai tsakanina da kai ba maganan bauta ba ne. Ni yau jira nake maka mun umarni kawai. Saltota washwatu shaffa. Kawai jira nake ka sa ni ce mun ga abin da zan yi ka gani ya Rasulullah. Ko ba haka Allah ya ce masa ba? Annabi Muhammad yake faɗa hadisi sahihi ingantacce, Bukhari da Muslim sun ruwaya. To kaga an gama da filin tashin kiyama, to me ya kawo maganar Isra'i kuma? Ka san har yanzu ana gaya mana cewa idan an je lahira za a rabe dan wuta a ce kayi nan, dan aljanna kayi nan. Ba fa haka ba ne. A hanya ɗaya za a taho daga filin tashin kiyama, tare za a taho a hanya ɗaya. Sai a zo kan siradi, gada ce, rami ne kaman colbert, ƙasa wuta ce, an ɗora me ake ci masa slab ko an ɗora ɗan abin ƙetarawa. To wannan abin ƙetarawan shi yake ce siradi. Ya danganta da gwargwadon imanin mutum da gwargwadon faɗin shi, gwargwadon rashin imani gwargwadon haɗarin siradin, shine ma'anar. To sai a ce ku biyo, shine ma'anan wa in minkum illa wariduha. Kowa sai ya bi ta kan wannan wurin, dan aljanna da dan wuta. Kana ala rabbika hataman maqdiya. To da Allah me da dalilin da yasa Allah ya farlanta cewa sai an yi haka? Dan a nuna maka yau alaƙarka da annabi ta cece ka. In kana cikin masoyan manzon Allah sun mana najil lazina taqaw, sai a ce taka wuce. Ka taka kana ganin wuta a ƙasa ka ce ka san me yasa baka fada ba? Ka so Annabi Muhammadu ne. Bari ka ga wanda bai so manzon Allah ba me zai faru a gaban ka, za ga mutane suna zamewa suna fadawa. Shine summa najil lazina taqaw wa nazaru zalimina fiha siya. To har mumini sai an nuna masa wuta, wallahi dalilin nunawar dan a gaya masa ba dan da Muhammadu ba da nan zaka shiga, wallahi da nan zaka shiga. Amma dalilin shi ya sanya zaka iya wucewa. Bari ka ga wanda bai bi shi ba menene makoman shi, kaga mutane suna ta fadawa, kar Allah ya sa muna cikin su. Allah ya kiyaye mu da kasance cikin su. To idan suka fada din sai suna ce ya laitana ata'ana Allah wa ata'ana rasula, ina ma mun bi Allah mun bi ma'aikin da Allah ya aiko, da mu ma mun wuce muna cin su mana rajin lazina taqau. Ashe su da kansu sun tabbatar me ya kai su rashin bin Annabi Muhammad. Qala Qatada inna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala kuntu awwal al-anbiya'i fil khalq wa akhirahum fil ba'd. Qatada yake cewa Hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ne farkon annabawa a halitta duk. Kaji hadisi. A halitta ni ne farkon annabawa, wa akhirahum fil ba'th, amma a aike ni na zo na ƙarshe. Kuma ku lura da wani abu, manzo Allah ya ba mu wani labari, mu kula da kyau. Yace ana awwalu man tashaqqu anhu al-ard, wa ana awwalu man yakhruju min qabrihi, wa ana awwalu shafi'in, wa ana awwalu mushaffa'in, wa ana awwalu man ya'ti babal jannati. Irin wannan awwaliyar da manzo Allah ya riƙa zanawa, ni ne farkon wanda in an yi busan ƙaho zan fito daga kabari, ni ne farkon wanda kasa za ta tsage in fito, ni ne farkon wanda zai yi ceto, ni ne farkon wanda za a ba ceto, ni ne farkon wanda zai fara zuwa ya kwankwasa ƙofar aljanna sannan a buɗe. Domin ati babal janna fa astaftihu fa yaqulu al-khazin man anta, qala ana Muhammad, fa yaqul bika umirtu alla aftaha li ahadin qablak. Mai gadin aljanna ma radda zai ji an yi nokin aljanna a kwankwasa kankankan, tambaya zai waye? Sai ce ni ne Muhammad. Sai ce wallahi daman zaman da nake a nan daman jiran ka ne nake, dan ko da aka zaunar da ni an ce in zauna a nan, duk wanda yayi nokin in ba kai ba ne kar in buɗe. Allah aftaha li ahadin qablaka. Sai ya buɗe, shikenan aikin shi ya kare dama. To in ka lura, annabi ne na farko a kaza, na farko a kaza, na farko a kaza, a wajen aikowa ne fa kadai ya zo a ƙarshe. Ashe zaka gane a halitta ma daman farko ne shi, daman almarkazul awwal yake ɗauka a komai, shine na farko. To me ya sanya a wajen aike ya zama na ƙarshe? Ya magana a fili take. Ka taɓa gani an yi convoy na wani babba a ce mota shi ce a gaba? Ai baiwa. Wannan shine dalili. Ai kan ya zo sai an yi ta cewa gashi nan zuwa, gashi nan zuwa. To duk annabawan an turo su ne suna ce gashi nan zuwa, gashi nan zuwa, ku shirya, gashi nan zuwa. Da Allah a hikimar aiko annabawa a zatanka, ya kamata mu kalli wannan nukta da kyau. A zatanka Allah yana aiko annabawa ne kawai saboda ya aiko na farko da ya wuce she shari'ar ta gurɓace sai aka aiko wani dan ya gyara? Zatanka shine kawai dalili? A'a, an ta aiko su ne tattara wani bayan wani, wani bayan wani, dan su ta tunatarwa, gashi nan zuwa fa, ku shirya fa, gashi nan ya kusa, ku shirya, gashi nan zuwa fa. Wallahi dan wannan ne suka zo. Ka san dalili? Da a ce saboda al'umma sun lalace ne bayan wani annabi ya wuce, shi ya sanya sai aka sake aiko wani dan ya sake gyara su, ai da daga zamanin manzo Allah zuwa yanzu Allah kaɗai sa annabi nawa za a turo. Al'umma bata lalace ba ne? Duk abin da annabawa suka yaƙi al'umma a baya yanzu ana yi, ko ba a yi? An aiko Annabi Shu'aibu ya yaƙi mutane saboda tauye mudu. Ai a kasuwar Sulija kaɗai in ka bi layin ƴan masara kaɗai suna buƙatar annabi guda su kutum ya zo ya ta fama. In dai dan wannan ne. An aiko Annabi Ludu dan yayi aiki akan masu liwaɗi ko masu neman maza, da saboda Allah an daina. Ai yanzu lalacewan mata kai doka ma fa ake so yanzu ai a duniya, ba a wata ƙasa guda ba, a duniya ta karaɗe duniya. Kawai mace ta nemi mace har su yi aure in suna so, namiji ya nemi namiji har su yi aure in suna so, kuma kar wanda ya ce musu kanzil a ƙyale su. Wai doka ne ma ake ma a maida shi doka fa. Dan Allah zatanka da dan sabunta addini ne bayan an canja shi, annabi nawa yanzu ake buƙata? Ai duk local government ɗaya tana buƙatar wani annabi dan yaƙi wannan ɗabi'ar. To bautar gumakan fa an daina? Ba abin da aka daina, amma tun da ya zo an ƙaro wani. Ashe dama waɗancan ɗin da suka yi ta zuwa don su yi ta ba da labarin gashi nan zuwa ne kawai. Tun da ya zo ba wani sabo da ya zo, an ƙare, don shi kaɗai ne muradin dama. To ya zo. Amma kai duniya ta taɓa zama shekara 1400 da wani ba annabi? Ta taɓa zama? Ba taɓa zama ba tun da Allah ya kawo Annabi Adamu. Wani lokacin ma a lokaci ɗaya annabawan za a zuba a wurare. A zamanin Annabi Musa ba gashi ba, ba ga Haruna ba, kuma daga gidan Annabi Shu'aibu ya taho, a hanya aka bashi annabta. A lokaci ɗaya ga Annabi Shu'aibu, ga Annabi Musa, ga Annabi Harun. A zamanin Annabi Isa ga Annabi Isa, ga Annabi Yahaya, kuma daman ba daɗewa Annabi Zakariya ya rasu ko? A lokaci ɗaya ga Annabi Ibrahim, ga Annabi Ludu, ga Annabi Ishaqa, ga Annabi Ismail, duk a lokaci ɗaya aka yi su ko ba lokaci ɗaya aka yi su ba? An riƙa ma haɗakar annabawan a lokaci guda.
Amma tunda manzo Allah ya zo, baka ƙara jin labari ba. To dan haka wajen aike kaji dalilin da yasa ya zo a ƙarshe. Shugaba baya zuwa a farko ɗabi'atan, sai an gama gyara ko ina sai ya ce to gashi ya zo. To haka ne dalilin zuwan shi a ƙarshe, amma zuwan shi a ƙarshe ba shi yake nuna cewa shine ƙarshen halitta ba, a'a, shine farkon halitta sallallahu alaihi wasallam. Falizalika waqa dhikruhu muqaddaman huna qabla Nuhin wa ghairihi. Shine Katada ya ce a dan wannan nema kaji Allah ya fara ambatan shi, wai zakazna minan nabiyina mithaqahum, sai ce wa minka, kafin ya ambaci Nuhu da waɗanda suka zo bayan annabi Nuhu. Qala Samarkandi fi hadha tabdilu nabiyina alaihi salam li takhsisihi fi dhikri qablahum wa huwa akhiruhum. Yace cikin wannan ayar karara zaka gane akwai nuni zuwa ga fifikon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akan wani shi ta hanyar keɓanta shi da ambato kafin su, alhali kuma a aike shine na ƙarshe, amma shi aka fara ambata. Alma'ana akhadha Allah ta'ala alaihi almithaqa iz akhrajahum min zahri adama kazzar. Yace ma'ana Allah ya riƙe alƙawari daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan Nuhu, sannan Ibrahim, sannan Musa, sannan Isa, lokacin da ya tara su ya fitar da su a tsatsa annabi Adamu a alamun zar. Wa qala ta'ala tilka ar-rusul faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat wa atina Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus walau sha'a Allah maqtatala alladhina min ba'dihim min ba'di ma ja'atuhum al-bayyinatu walakin ikhtalafu. Allah ce tilka ar-rusul, waɗancan manzannin da muka gaya maka, wa innaka laminal mursalin, sai ce to waɗannan manzannin da muka baka labari, faddalna ba'dahum ala ba'din, ba matsayin su ɗaya ba, na sanya fifiko a tsakanin su, wani yana da fifiko akan wani. Minhum, daga cikin su akwai man kallama Allah, wanda Allah yayi magana da shi, shine annabi Musa. Wa rafa ba'dahum darajat, sai kuma ya ɗauki wani sashen annabawan sai fifita shi akan daraja, yafi kowa gaba ɗaya. Wa atina Isa ibn Maryam al-bayyinati, shi ko annabi Isa dan Maryamu sai muka bashi hujjoji bayyanannu, wa ayyadnahu bi ruhil qudsi, muka karfafe shi da malaika Jibril da inda ya nufa. Walau sha Allahu, Allah ce da Allah ya so, maktatal allazina min ba'dihim min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat, waɗanda suka zo bayan annabawa tunda shari'a ta zo ta same su, ai da ba su yaki juna ba. Tunda yanzu an bayyana musu daidai rashin daidai, to kuma me ya kawo rigima har da yaki? Da Allah ya so da ba ya haka ba, walakin talafu, sai dai sun sassaba. Qala ahli tafsir, mahallin shahid da ya kawo wannan ayar shi alqazi Iyad ya ce malaman tafsiri sun ce arada bi qawlihi wa rafa'a ba'dahum darajatin ay Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Da Allah ya ce wa rafa'a ba'dahum darajatin, a cikin annabawan sai Allah ya ɗaukaka darajojin wani daga cikin su, ya ce ana nufin annabi Muhammadu ne wannan ba'dahum da Allah ya faɗa. Kamar ayan tana cewa wa rafa'a Muhammadan darajat li'annahu bu'isa ila al-ahmar wal aswad, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi kadai ne wanda Allah ya aiko shi zuwa ga baƙaƙe da farare, wato duniya duka. Wa uhilla lahul ganaim, shi kadai ne Allah ya bashi dama idan an je an yi yaƙi an samu ganima ya ci da shi da sahabban shi. Kafin shi duk annabin da ya je yayi yaƙi ya samu ganima sai dai a tara ba wuta ta cinye. Kamar yadda zakka wannan fa mu ne kadai Allah ya yarda idan an fitar da zakka a ba wa mutum ɗan adam ya ci. Amma kafin zuwa manzo Allah duk wanda ya fitar da zakka zai je ya aje a wani wuri, wuta ta zo ta cinye. To in ta cinye, ma'ana shi na ƙwarai ne, Allah ya amshi ibada shi kenan. Dan idan ma Allah bai amshi ibadan ka ba ta hanyar haramun ka tara dukiya, zaka je ka aje wuta ta kici, kuma kai baka ɗauka ba, ta lalace nan kawai. Alamar Allah ya ansa kawai sai ga gobara ta sauko ta cinye dukiyan. Dan Allah ka diba daɗin kuɗi, haka za a zo a tara a tsibi akan dutse, wuta ta cinye. Yau da haka fa Allah ya ce me hakan za mu yi, dole ba da muka iya. Amma albarkan manzo Allah sai ce mawadaci ya ɗauko ya ba matalauci mabukaci ko da ɗan uwan shi ne. Ku raba a tsakaninku. Wa uhilla lahul ganaib wa zaharat ala yadihi almu'jizat. Sannan mu'jizozi faskara kwaikwayo suka riƙa bayyana a hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama fiye da mu'jizozin da suka bayyana ga wasu annabawa. Walaysa ahadun min al-anbiya'i udiya fadilatan aw karamatan illa wa qad udiya Muhammadun sallallahu alaihi wasallam mislaha. Yace babu wani annabi daga annabawa da Allah ya ba wata falala ko ya ba wata karama face an ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan falalar da irin wannan karamar da aka ba su. Ai Shehu Ibrahim ma shi da ya tashi kare mana zance sai ya tsaya ku ji. Li'anna allazi lil anbiya min khawariqin bihi nalha al arsalu. Duk wata mu'jiza da ka gani wani annabi ya samu, ba wai an ba Muhammadu irin ta ba ne, a'a, dan annabi Muhammadu ne ma wancan ya same ta.
Kazaka karamatu li ahli wilayatin fa minhu unilu ma unilu li yuhmada. Do yanzu idan ka kalla duk abin da ake ce an ba wasu annabawa na mu'jiza, ba wai a ba Annabi Muhammadu ba, mu al'ummar shakarka ba na ƙarshen zamani ma, mu waɗanda ake ganin kamar mu fi kowa lalacewa, dan in kana kwatanta mu da sahabbai, hai, kamar akwai da babu ne ko? To mu na ƙarshe ƙarshen da ake gani mu ne ma kamar ba bakin komai ba ko? Abinda za a ƙure mu'jiza ce ga annabi wane, nan zaka ganta a hannun al'umman ƙarshen zamani na zamanin manzo Allah. Yanzu babbar mu'jizar Annabi Sulaiman ba iska bace take ɗauka shi da jama'a shi? Yau ya sunan jirgin samar turanci? Ba air ba ne? To iska kenan a hannun har wanda ba musulmi ba. Gudu ha shaharun warawa ha shaharun. Gaya mana gaskiya ko in ƙyale? Wallahi jirgin mu yafi na Annabi Sulaiman gudu, wallahi yafi, domin ai Qur'ani ya ce gudu ha shaharun warawa ha shahar. Tafiyar wata ɗaya da ake yi a ƙasa, idan Annabi Suleiman ya hau jirgin shi a wuni ɗaya awa 12 yake yi, ko kuma a ce guduwa a safiya awa 6, warawahu shahar, wato daga ƙarfe 6 na safe zuwa 6 na yamma za ta yi tafiyan wata 2 a ƙasa. Ƙur'ani ya faɗa ko? Ka ji gudun jirgin shi. Dan Allah, daga nan zuwa Maka tafiyan wata nawa ne a ƙasa? To mu a awa 4 jirgin mu yake yi, mu ta mu mu'jizar ta annabin mu, a awa 4 jirgin mu yake yi. 4. Alhaji Isa, karka ce kun fi awa 4 a sama. Ka san dalili? Ba a ratsa Sudan ne yanzu. Shine dalili. Yanzu duk wanda ya tafi Saudiya ya ga yayi awa 6, hanyar ce tunda ana yaƙi a Sudan ba a ratsawa. Da za a bi ta Sudan daga Kano ka je Saudi ka je Jidda, awa 4 ne. Amma yanzu da ke ba a ratsa Sudan, shine za a zagaya, in an tashi a zagaya abu ta Ethiopia, abu ta Eritrea, to shine zai baka awa 6. Ko kuma kila idan an zagaya an bi ta Masar an zagaya, shine zai baka, a bi ta yankin Libya ta Masar, shine zai baka awa wajen 7. Amma in ba haka ba, awa 4 ne wallahi. So da haka in kaga kayi awa 6 a jirgi, ba wai Makka ka nufa ba, sai da ka ɗan yi gantali, ka ɗan zagaye wasu ƙasashen. Ai da Allah, wane fi gudu kenan? To wai a hannunmu ma aka ba da, ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Babbar mu'jizar Annabi Dawud, baba Annabi Suleiman, ba shine wa alanna lahul hadid ba? Yana yi wa mayaka silke da abin da aka hore masa na karafa da duwatsu, ba haka ba ne? Hawa alga ta malam, ka diba yadda ake bullet proof yanzu. Shi ba duk abin da yake yi bullet proof ne fa yake yi wa mayaƙan shi ko? To ka diba yadda yanzu bullet proof har a mota, har a gidaje, komi gashi. Mu'jizan Annabi Dawud a gashi an ba ma ƙarshen zamani. Mu'jizar Annabi Ibrahim, an jefa shi a wuta, maimakon ta kona shi sai ta bashi sanyi. Yanzu wuta ta ba da sanyi mu ba ko abu ne a wurin mu, har kankara take bayarwa mu yanzu. To so da haka ba wai illa wa qad udiya Muhammadun mislaha ba, illa wa qad udiya ummatu Muhammadin mislaha. Al'ummar manzo Allah ma ake ba irin wannan. Ba dan mun fi annabawan ba ne, haihata haihata, hasha lillah. Amma dai izzul abdi izzu malikihi. Yau dogarin shugaban ƙasa, akwai inda za a je gwamnan jiha ma bai isa je wurin ba, amma dogarin shugaban ƙasa zai shiga. Ka san dalili? Shugaban ƙasa ya shiga, sai dogarin shi shiga. Da yana nan a dogari zalla, to ai bai isa ba. Amma yanzu da ke dogarin shugaban ƙasa sunan shi, duk darajar gwamna akwai inda za a je a ce gwamna karka shiga, yana kallo a tsare shi, amma dogarin shugaban ƙasa odile sai ya wuce. Dalili, mai gidan shi ya shiga gurin kawai. To duk inda muke cin albarkacin nan, mai gidanmu ne shugaban annabawan, shi yasa in ya matsa sai mu matso, sai a ga kamar muna gaban su, ba gaban su muke ba, ba gaban su muke ba, mai gidanmu ne a gaban su. To shi kuma da ya motsa sai ce ummati, duk inda ya taka sai ce ummati, duk inda ya taka sai ce ummati. Ah, to ba shi yasa tamanna kalimullahi law kana wahidan min ummati khairul khalqi zaka maqaluhu. Shi ma Annabi Musa sai da ce kai ni ma ina ma in zama cikin ummati din, saboda akwai wuraren da annabi ya shiga in ya ce ummati, waɗancan din ummati din shi su suke zuwa, mu muna baya, mu muna baya, annabawa ku suna baya.
Amma ummatu Muhammadin sun yi gaba saboda suna raka mai gidansu ne, da ya matsa sai a ce ummati, da ya yi gaba sai a ce ummati. To shine wanda bai gane ba sai riƙa ganin kamar in ana magana akan falalar al'ummar annabi da manyan waliyai, sai wani ya riƙa tunanin anya waɗannan mutanen ba suna so su ce al'ummar annabin nan, waliyan nan sun fi annaba ba. Wa ya gaya maka? Ta ya za a yi wannan irin karatu? Ba wanda zai ce maka wani ya fi annabi, amma dai ka gane darajar yaro darajar mai gidan shi kawai. Saboda ka za mu iya shiga wani wuri, kar in wuce na a ce na ce, amma dai ga hadisin menene? Inna lillahi ibadan laysu bi anbiya wala shuhada wala ke gabi zuhumul anbiya wa shara bi manzilati inda Allah. Ko Allah yana da wasu bayi ba annabawa ba ne, amma in aka je ranar lahira annabawan za suna ce ina ma mu ne a can. Kuma Allah ce kawai ba fa dan komi ba, saboda yadda annabawan za su riƙa ganin matsayin waɗannan a wurin Allah. Kai kana zaton wasu ne ba mu ba? Ai mu ne al'ummar manzo Allah. To amma wannan shikenan sai mu buɗe, mu bushi iska, mu buɗe idanu, mu ce mun fi annabawa? Wane mu? Amma dai lallai da alƙawarin Annabi Muhammadu muna nan lahira sai mun haɗu da annabawa. Annabi Musa na ta ina ma shine mu, wallahi sai an yi. Annabi Isa na ce ina ma shine mu. Annabi Nuhu yana ce ina ma shine mu. Wannan hadisin manzo Allah ne, kuma wallahi ba zai canja ba sai an yi. Mun gode wa Allah da muka zama ummatu Muhammadin. Qala ba'dhum wa min fadlihi, yana daga fadlar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wurin Allah, anna Allah ta'ala khataba al-anbiya bi asma'i. Kowane annabi in Allah zai kirawo shi su yi magana, zai kira shi da sunan shi ne kawai, sunan shi zalla. Ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya wa ma tilka bi yaminika ya Musa ya Isa ibn Maryam anta qulta lin nasi takhizuni wa ummi ilaha. Duk annabawa haka Allah ke kiransu, ya wane, ya wane, ya wane. Amma wa khatabahu bin nubuwwati war risala, amma in zai magana da manzon Allah sai dai ya faɗi matsayin, ba sunan ba. Ko a kira shi da matsayin annabta ko a kira shi da matsayin manzanci. To su ɗin ba annabawa ba ne, ba manzanni ba ne, amma me yasa ba a kiransu da wannan lambar, sai dai a kira su sunan su zalla? Dan a gaya maka the difference is clear. Faqala ya ayyuhan nabiyyu wa ya ayyuhar rasul, a kira shi da lambar annabta ko da lambar manzanci. Wa haka Samarqandiyu anil Kalbi fi qawlihi ta'ala wa inna min shi'atihi la Ibrahima, anna al-ha'a a'idatun ala Muhammadin, ai inna min shi'ati Muhammadin la Ibrahim. Kaji wani karatu kuma, ai ala dinihi wa minhajihi. Wa ajazahu al-Farra wa hakahu anhu Makki wa qila al-muradu minhu Nuhu alayhi salam. Yace Samarkandi yayo riwaya daga Kalbi, faɗin Allah tabaraka wa ta'ala da yayi wa inna min shi'atihi la Ibrahim, cewa lallai daga cikin jama'ar shi akwai Annabi Ibrahim. Sai suka ce abin da ake nufi damirin nan ana nufin Annabi Muhammadu, ai inna min shi'ati Muhammadu la Ibrahim, daga cikin mabiyan manzan Allah akwai Annabi Ibrahim, daga cikin ƴan rakiyar manzan Allah akwai Annabi Ibrahim. Ai ala dinihi wa minhaji, ai Ibrahimun ma addinin da yake na Annabi Muhammadu ne, yana kan addinin Annabi Muhammadu ne, yana kan tafarkin manzo Allah. To wannan ai ba garibi ba ne. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Sayyidina Umar ya je ya samu wani kofi na At-Taura yana karantawa. Annabi ya gaishe ce, me nake ganin hannunka? Yace At-Taura ce ta Annabi Musa. Ce Umar, At-Taura kuma ina nan cikin ku kake ɗauko At-Taura? To bari ka jin gaya maka, law adaraktu Musa ma wasi'ahu illa an yatabi'ani. Ba wai At-Taura ba, ko Musan ne da yana nan yanzu nan zai resign ya biri. Da Allah ku lura da wani abu cikin wannan hadisi, ana yawan karanta mana amma ban san ko mun lura da wannan nuktar ba. Law adaraktu Musa, da na isko Musan bai mutu ba, ma wasi'ahu illa an yattabi'ani, ba yadda iya kawai sai dai ya dawo ya bi ni. Ku lura da Allah, wanda ya zo daga ƙarshe da wanda ya zo a farko, wa ke bin wani? Wanda ya zo da ƙarshe ko shi yake bin wanda ya zo da fari. Amma annabi ce da na iske Musa, bai ce da na bi shi ba. Musa ne fa zai yutan ma wasa illa an yattabi'ani. Kai ka gane irin wannan karatun? Ashe daman da annabi ya zo alƙibla shi ita ce alƙibla kawai. Duk wanda yake misali Annabi Musa yana nan Ya yi yamma, ana ta biyo shi baya, sai manzo Allah ya zo daga ƙarshe. To manzo Allah da ya zo, shi kuma alƙibla shi gabas ce, in ya juya yanzu Musa na ina? Yana can ƙarshen baya kuma yanzu ko yawa abin da ya rage yanzu sai ya jira mai jagoran tafiya ya tafiya sai ya biyo. Dan haka da annabi ya zo yutar ake yi. Shine ma'anar law adraktu Musa ma wasi'ahu illa an yattabi'ani, law adraktu Isa ma wasi'ahu illa an yattabi'ani. Dabi'atan in ba yutan ake yi ba, to ai duk wanda ka isko shi kake bi, ba shi yake dawowa ya bi ka ba, sai da in an yutan. To daman darajar aiki annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. To shine ma'anan wa inna min shi'ati la Ibrahim. Wasu malamai suka ce ai abinda ake nufi min shi'ati Muhammadin, daga cikin ƴan rakiyar annabi Muhammad akwai annabi Ibrahim din da kanshi. Kuma wannan ba wani shizuzi bane a cikin fasara. Al-Imam al-Qurtubi ma ya kawo wannan fasara a cikin tafsirin shi, ya kawo wannan kaulin. Ina zato Ibn Kathir ma ya kawo wannan kaulin, ina zato in ban manta ba. Wa ajazahu al-Farra, al-Imam al-Farra ya ce eh lalle wannan fasara haka take, wa inna min shi'atihi, ay wa inna min shi'ati Muhammadin la Ibrahim, daga cikin ƴan rakiyar annabi Muhammad akwai annabi Ibrahim. Wa akahu anhu makiyun, ko makiyu ma yayi wannan riwayan. Wannan duka manyan malamai ne magabata da suka tafi akan wannan ma'anar. Wakila, ko da yake wasu malamai sun ce al-muradu minhu Nuhun alaihi salam, ana nufin wai annabi Nuhu ake nufi. Cikin waɗanda suka biyo bayan annabi Nuhu, ɗan rakiyan shi daga cikin zuri'an shi akwai annabi Ibrahim, tunda ayoyin sun fara da magana annabi Nuhu ne aka taho aka yi kasa har aka zo labarin annabi Ibrahim alaihi salam. Wannan dai a taƙaice kenan. Mun kai ƙarshen fasali kuma damar lokacin sallah na gaya tun ɗazu. Ban sani ba idan akwai tambaya, to in babu kuma sai mu yi addu'a. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Tambaya ta, a annabawan da suka gabaci shugaba sallallahu Akwai wanda ya yi yaƙi ko kuma bai a iya zamanin shugaba aka yaƙi?
Alaihi salatu wassalam. Ƙwarai kuwa, ya tambaya wai cikin annabawan da suka gabaci sai na Rasulullahi akwai wanda ya yaki? Ƙwarai da gaske akwai. Ga annabi Musa ma da har nassin Qur'ani ya fara izhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idu, ko ku je ku yaƙi jababirawa ko? Suka ce a'a, mu ba mu iya ba, kai dai ka kira ubangijinka ya raka ka, muna nan, in kun gama yaƙin kun dawo kun same mu anan. In ji mutanen suka ce ba za su iya ba. So akwai annabawan da sun yaƙi. Na san kila ka ta wajen kasida wani mawakin Hausa ne bai ba annabi da ya ce ba wanda ya yaƙi cikin annabawa ko? Eh, akwai wanda sun yi yaƙi. Ai a nan ne ma har aka dawowa da Yusha bin Nun ko? Wanda ya zama annabi bayan annabi Musa. Yusha bin Nun aka dawo masa da rana ana cikin yaƙi. Rana ta kusa za ta faɗa ko ta faɗa, kuma ya rage sauran kaɗan yayi galaba akan kafirai. To da zarar an bari ranar ta faɗa duhu yayi, to yaƙi ya dawo sabo, za a koma sabon strategy a sake shan wahala. Sai roƙi Allah ya tsaida masa ranar, ya tsaida masa. Wata riwaya an ce ya roƙi Allah ya dawo masa da ranar bayan ta faɗi. Wata riwaya ta ce an ce ya roƙi Allah ya tsaida masa ranar kar ta faɗi har sai ya gama samun nasara. Saboda haka akwai annabawan da sun yaƙi ƙwarai baya kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah. صلوا على النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.